بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 14 ga watan April, miladiya 2022. Kamar kullum muna cikin dai wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, domin shine sahibul mu'jizati gagarau, saboda halayyar ɗan adam duk lokacin da ya ga wata baiwa a gurin wani yana wato burge al'umma da wannan baiwa. To shi ɗan adam an sa masa hasada kwaikwayo. Kwaikwayon nan in ma zama kwaikwayon aikin alhairi ne wanda wannan gibda ake kuma akan yi wannan, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, a cikin aikin alhairi. Amma ɗan adam idan ba wannan ba yana da gasa, ya ce shi ma ai ba za a kawo masa wata bajinta ba, shi ma ya iya, yaya ma za mu yadda wane ya zo kun mu yayi, ai ba kun mu yayi ba, mu ma yanda ya sai mun yi. To dan adam Allah ya halicce da irin wannan. To shi yasa Allah tabaraka ta'ala sai ke turo annabawa, manzanni a zamanin da duk abin da yake shuhura a wannan zamani ake kafafa da wannan abun. To Allah tabaraka ta'ala sai ya turo annabi manzo kuma ya karfafe shi da abin da ya fi ƙarfin waɗannan 'yan zamanin, komai iya wasu su yi su kawo irin wannan ba za su iya ba. Annabi Isa haka ya zo a zamaninsa, zamani ne na chemistry, na magani. Shi kuma ƙarshe ma in kai takan maka ka ba da magani a warke, to shi mutuwa ake tashi wanda ya mutu kuma da izinin Allah. Haka Allah ya kawo Annabi Ibrahim, haka Allah ya kawo Annabi Musa, haka Allah ya kawo jagora gaba ɗaya shine Sayyidina Rasulullah. A zamanin Larabawa waɗanda suke takama da balaga da hazaƙa da iya waƙa da iya kuɗuba, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo Alƙur'ani. To shine mu'jiza ta manzon Allah, babbar mu'jiza. Akwai wasu abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah waɗanda ake kiransu irhasat, wato abubuwa ne na sharar fage, amma dukkan su suna daga cikin kawariqul adati, dukkan su suna daga cikin kawariqul adat. In an ce kawariqul adat, mu'jiza tana ciki, irhasati yana ciki, karama tana ciki, ihana tana ciki, ma'una tana ciki. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai matsayin shekara 40, to daga sannan za a ce mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza. Amma tun kafin haka ai gajimare ne masa inuwa, ai bishiyoyi suna yi masa sallama, duwatsu suna yi masa sallama, sallallahu alaihi wasallam.
Alayi halin da abin da muke so mu kawo, kamar yadda muke cewa kullum, wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi, dan kada hankalinmu ya wani waje cewa wannan Alkur'ani fa an baiwa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama dan girmamawa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya girmama manzan Allah Alqur'ani. Alqur'ani shine babban abin girmamawa da Allah ya manzan Allah, kuma a cikin sa ya tabbatar da mu'jizozi kamar irin su Isra'i, kamar irin su Mi'raji, kamar irin su ainihin tsagewar wata da makamancin irin waɗannan ayoyin ma gaba ɗayansu mu'jizozi ne na Sayyidina Rasulullah, gaba ɗayansu ayoyi. Saboda haka wannan wata na Ramadan wato wata ne na baje koli akan lamarin Alƙur'ani, wajen karanta shi, wajen fassara shi, wajen tadabburi a cikinsa. To yau za mu shiga cikin Suratul Waqi'a. Maganar waqi'a ana nufin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake so ya ga an masa majigin ranar tashin alƙiyama, ya ga kaman gashi ga filin ƙiyama yanda za a yi, to ya duba cikin wannan sura ta Suratul Waqi'a, ji manzon Allah. Duk wanda yake so ya ga kaman gashi a filin ƙiyama, to ya duba Suratul Waqi'a, zai gani. Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba khafidatur rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu bassa kanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan thalasa fa ashabul maimana. Haka dai zaka ji wannan sura tana gaya maka filin kiyama. Wato kenan ta fara da maganar nizari. Daman shi maza Allah an aiko shi ne nazirun kuma ya zama bashirun. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Haka zaka ji Allah yana ambatan manzon Allah. To ita wannan Suratul Waqi'a ta yi maganar nizara, wato tsoratarwa da firgitarwa, to amma kuma sai ta koma kuma tana magana da muminai ga aljanna ga yadda take. Ita ma dai wannan sura ala ayi halin tana magana ne akan lamarin aljanna a ƙarshe da irin abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa 'yan aljanna, muminai kenan. Har ma mutane suka zama kala uku: akwai masu sako da Allah ya yafe musu zunubansu, akwai annabawa, kuma akwai kafirai wanda in an zo filin kiyama ɗin nan duk za a ji su. Sannan wannan sura, kamar yadda za mu duba ta, sura ce wacce a Makka aka saukar da ita, sai dai wasu ayoyi kamar afa bi hadal hadisi, wannan aya da kuma salatu min al-awwalina, aya wato tana da wato aya 96 ko aya 97 ko kuma aya 99. Idan ka ɗauki aya 99 a cikin wannan sura, wannan sura mashahuriya ce musamman ga malamai masu addu'o'i da ita. Wato sura ce da ake tawassuli da karanta ta wajen neman rufin asiri na rayuwar duniya. Ba don kuma ba, saboda cikin waɗannan akwalai aya 96 ko 97 ko 99, ba a ce 98 ba. To in ka ɗauki 99 nan, dama adadin sunan Allah ne. Nan halka ko wannan da'ira ko wannan zawiya ko wannan makaranta tana da matuƙar ganin asararai na waɗannan lambobi, kuma haka Allah ya tsara abu, domin Allah ya tsara abin ne a bisa wannan tsarin. Tsari ne wanda yake ilimi ne mai zurfin gaske wancan alƙalumma. Sannan wannan sura ta fara da wani harafi, idza. Allah, alhamdulillah, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Mu gode wa Allah ya muwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Har ga Allah, wannan sura ta iza su wajen guda bakwai ne a cikin Alƙur'ani, amma a cikin wasu surori akwai irin wannan harafin.
Haka akwai magana iza waqa'atil waqi'a, akwai irin su iza ja'akal munafiquna, akwai irin su iza shamsu kuwirat, akwai irin su iza sama'u fatarat, akwai irin su iza sama'u shaqqat, haka ne ko? Akwai irin su iza zulzilatil ardu zilzalaha, akwai irin su iza ja'a. Surori ne wanda suka fara da wannan iza din. To magana ta gaskiya, 'yan uwa, idan ka ɗau iza ƙwaya ɗaya ko ta farkon kowace sura ko kuma ta cikin ayoyi ɗin ma, ai akwai irin wai za da kullabi na amanu qalu amanna, ko wai za qila lakum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi law ru'usuhum. To abinda nake so in kawo a nan, ‘yan uwa, mu tattaro hankalinmu. Idza alif ɗin nan da kasra da zalun da fataha da alif, duk wani ilimin duniya tun daga farko har ƙarshe a cikin su wannan idza ɗin. Duk wani abu da ka gani, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, da wanda ka taɓa yi a gaban malami, da wanda a rediyo ka ji ko a social media ka ji, ko ma baka ji ko ma meye a ilimi na rayuwa gaba ɗaya, rayuwar duniya da lahira yana cikin iya wannan araba guda uku. Wala Allah masu bibiya ko wanda za su ji wannan karatu, ko muna da rai ko ba mu da rai, za su shiga ƙwaƙwalwarsu ta tambaye su me Aminu yake nufi da wannan karatu. Abinda Aminu yake nufi da wannan karatu, duk wani abu da ka gani, iza ce za ta baka amsarsa ko menene. Misali, Allah ce idza waqa'atil waqi'a, ko idan mai afkuwa ta afku, mece ce tashin kiyama? To sai ku shirya, akwai magana a gaba. Yanzu idan 9:30 ta yi, me muke nan? To ka gani, yanzu idan da za a ce Dangote zai ƙarasa ragowar kwanakin nan na wata, kullum ya zo ya ba da zakar ko kyautar 100,000 100, idan da za a ce zai zo kuma 9:30 nan zai fara, wanda bai zo 9:30 daidai ba, idan ya zo bayan 9:30 ba shi a ciki, ya gudun da ya zama? To kaga idan shi idan kaga hadari ya haɗo, akwai magana. Masu noma, idan kuka ga iska ta juya, akwai magana. Idan kuka ga mace ta ɗau ciki, akwai magana. Idan ta haihu, akwai magana. Idan yaro ya fara rarrafe, akwai magana. Idan yaro ya shiga makaranta, idan ka ko idan ka gama makaranta, idan ka ji an fara ɗaukan ma'aikata, eh, idan ka ji an fara ɗaukan ma'aikata, ko ba idan ake sha ba, duka idan ci ba wani abin da baya ƙarƙashin wannan idan gaba ɗaya. Ɗan siyasa ne ya shiga wani fati, sai ga an haɗe masa kai. Idan ka ga an hana ka sakat, canja fati. Idan kuka ga lokacin zaɓe ya zo, ku shirya. Eh, idan kuka ga rana ta faɗi bayan kuna da azumi a bakin ku, idan kuka ga rana ta faɗi, me za a yi? A sha ruwa. Idan kana tafiya ga wani ya ɗau dutse, eh, to wannan fa idan ɗin, ko ɓera ka gani, eh, ɓera yana wasa, idan ɓera ya ganka ka sunkuya, iza ce, shi ya gano iza ɗin, ko ba gane ba? Gaba ɗayan duk wani abu da ka gani idan ne. Idan ka ga kun zauna a karatu iya ku ya ku sai bakin da suke zuwa, kuɗi ne ba a rabawa a gurin. Idan kuka gan ku ‘yan kaɗan a harka a yau, moni ne suka yi karanci. Idan da kuɗi da yawa, Ba idan ci. To saboda haka a cikin iza ɗin akan iya ma fahimtar waye ɗan adam ma tukuna. Me ɗan adam zai zo ya ma wani abin da baka san shi ba, wallahi ka san shi, sai dai kara. Idan ka ga ɗan arewa ana zuwa har jiharsa a kori mutane, a ƙone su, a babbake su, a lalata da 'ya'yansu da matansu, akwai wani abu a ƙasa. Eh? Ai malamai suna ba mu wata kaya. Zaki ne yake so ya ci naman kura, ya rasa yadda zai kama ta, sai a koya masa dabara. Dala ya ce ranka ya daɗe, ai akuya za a ɗaure a hanyar kurar. Eh? Idan kura za ta wuce akuya ta ɗuɗɗura mata zai. Allah saka wani malami. Sai aka ɗaure kura a hanyar da aka ɗaure akuya a hanyar da kura take fita tafiya. Shikenan kura sai ta zo ta wuce, ba ma ta kula akuyar ba. Sai akuyar take cewa, ke kura wai baki ganna ba ne ne? Kin ci kaza kazan ubanki. Kura ta je ta kalla akuya, ta ce na gaya miki kaza kazan ubanki kura, ki rama kin isa. Ta ce ba zan rama ba. Me yasa ba za ki rama ba? Ta ce abin da ya sa kika zage ni shi ya sa ba zan rama ba. Wato kenan idan har kura ta zagi akuya, ba ko wani a ƙarƙashin ƙasa. Idan ka ga mutumin arewa Allah ka ce masa hanci, duk wulaƙancin da za a yi wa ɗan arewa an masa, ba wani wulaƙanci da ya wuce a kashe ka. Duk abin da zai dan za a yi ma da wulaƙanci a rayuwar duniya iyakarta a ce a kashe ka. To akwai wata magana a ƙasa. An fahimta yi. Idan ka ga yaro ya fara girma, ya fara canja murya, idan ya mafarki, idan ya kaza, da can ƙaramin yaro ne ko ɗan shekara 2, ana cewa wancan ce budurwarsa, ni wallahi ba na so, ni wallahi ba. Idan ya kai shekara 18, idan ya kai shekara 20, idan ya kai shekara 22, da kansa zai nemo. To wannan ku je komai duk abin da kuka samo shi a rayuwar duniya har lahira, in dai ba iza a ciki, ku kalubalance mu. Babu wani abin da ba iza ba shi. An gane yayi. Idan kaga mutane suna yin hidima akan wani abu, akwai magana. Idan kaga mutum ya ƙone rumbunsa, ya san inda. Tana fata a fahimci wannan, a fahimta, a dinga gane rayuwa da iza. Kun gane ko? Takaitawa ne. Ku dinga gane rayuwa da iza, sai ka rayu, ka fahimci mutane da ilimin sanin psychology ko sanin waye mutum ma tukuna, waye mutum. Wai idan kaga mutum yana raina abu, yana raina abu, akwai wani abu ne. Idan kaza ne, da za a samu kaza, da za a samu kaza, da za a samu kaza. Idan za ka je kaga idza jaa nasrul lahi, ya Allah ya ce wal fatu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan. An gama karatu zai ce fasabi. To tana sauka, tana sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har bincike sa ayi akanta. Abdullahi dan Abbas ya fahimci cewa rayuwar manzo Allah ce ta zo ƙarshe. A ce kai idza jaa nasrullahi wal fatu kuma wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To kaga fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ma'ana wanda ya taso daga kogon Hira shi kadai ya zo gurin Sayyida Khadija ta yi imani, Sayyidina Abubakar ya yi imani, Sayyidina Aliyu ya yi imani, Bilalu ya yi imani, da irin su Ammaru suka yi imani, aka sha wahala. Yau gashi annabi ya zo fito makata da sahabbai 100,000 da wani abu.
Allah ce to in kaga irin wannan dan zamani malam, idan kaga a fina-finai ko kuwa kana cikin tafiya wata mata da kishiyarta, kishiyar ta mutu ta bar 'ya'yanta, amma kishiyar mai gallar yanzu wato fim nake ƙaga muku yanzu, ka gane ayi, bari a ƙaga muku ku gane wai iza ɗin ma da ake nufi a raga malam. Shikenan wacce kishiya ta mutu ta bar ɗanta, ɗan wannan matar tana gallasa masa azaba, shine ta tura haƙan ƙasa, shine ɗaukar ruwa, shine cutarwa, shine ana ruwa a koro shi da ya tabar masa, shine waye a sashi a ɗakin da babu komai sai zafi sai ƙura sai kyankyaso. Ran nan sai kaga ya girma. Idan kaga ya zama alhaji mai kuɗi, ya zo ya yi wa wannan mata ta cutar da shi, ya yi mata babban gida, ya kai ta aikin haji, ya yi mata kaza. Idan kaga tana kuka, fim ɗin ya ƙare. Ba sai an gaya ma ya ƙare ba, ka gane yayi. Shi sa Abdullahi da Abbas ce ni ina ganin wannan aya na san ajalin manzo Allah ne kusa. Shine izaɗi. An gane yayi. Idan kaga mutum duk abin da yake sai a wahala zai zo ya nemo ka, duk aikin wahala kai zai nemo, amma ran da wani fatahi ya samu sai ya ne. Idan kaga haka to guje, ba masoyinka ba ne, ka tafi da iza. An gane yayi. Idan kaga wasu mutane ba sa son haske, sun fi so su biyo duhu. To ka gane yayi, ba sa son haske, sun fi son su bi duhu. Idan kaga wasu mutane sai yadda sun ga ɗan sanda sai su fita a guje, to ya kenan da gaske su kuwa? To duk da ya isa ne malam, ka je ka ci fassarawa. Kaga kiyama ce ta nan aka ce iza waqa'atul waqi'a. To idan sama fadarafa, ai kai ma kiyama ki ko ba haka ba? To haka yana cewa iza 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 an gina komai akan ta matsaya haka. Yanzu iza din ce ake gaya manzon Allah, wai za ƙiyar lahum ta'ala ya saka lakum rasulullahi ko me suke lawur usul. Wai za ƙiyar lahum ta'ala ya saka lakum rasulullahi lawur usul. To da su ake munafikai ne. Kaga na Allah gaya ma yake munafikai ne. Wai za ƙiyar lahum aminu kama amanan nasu, me za su faɗa? Kalu alumnu kama amana su bawo. To yanzu alamun su ake faɗa munafikai. To haka siffofi suke, ka ya zama rayayye. Shi fa abu da ilimi yake gina shi gaskiya. Abin yana so ne ya fito, ba lallai yanda nake son abin ya fito zai fito ba, amma dai watakila dai wannan formula an ɗauke ta. Saurayi, idan ka je gurin yarinya za ka aure ta, kullum "My darling", a tamfar kuke. Yayin da ka zo kuma bayan ta karɓe ma kuɗi, idan ka ga da wani ya zo ta ce ina zuwa, ta shanya ka, to ba zai gane ba san ka take. Wato gane abu da alamomi, ko ba haka ba? Kana arewacin Najeriya, idan ka ga watan April ya kama, to kai shirin alamun hadari, ko kuwa? Kana arewacin Najeriya, idan ka ga Nuwamba ya kama, ka nemi bargo, ko kuwa? Ko ba gane ba? To ai isa ne. To da haka ake gane halittu gwargwadon iko. Yanzu masu technology misali, ai wani abu suke haɗawa, in ka haɗa wannan da wannan, idan ka ga ya baka kaza, ko ba haka ba? Yanzu shekaran jiya na zo na tarar ana gyara wuta, ba mai gyara wuta ba ne, in ya haɗa nan ya haɗa nan, ba wani abu, idan ya ga ai iza ce, ko ba haka ba? Jirgin sama da in aka haɗa kaza da kaza, in ka ga danja ta kama kaza zai yi, in ka ga kaza kana cikin tafiya ka yi mota, idan ka ji ƙara ƙara, ba ina ba ce kin ɗora tuwo, idan kika ji tukunya ta tafasa, ko kuwa idan kika ji gauri gauri, me ya bayani? To wani iza ce. Allah me ba iza ba? Ba wani abin da baya cikin iza.
Da Allah an gane? Ka gano wani abu idan ka ga mai kai yanzu. Kai yanzu ka ba misali, idan gari ya waye ba kaza kake tafiya ba. Da ya zafi idan ka ga an yi sallah asuba, me ka shirya? Kasuwa. Can idan ƙarfe 6 ta yi ne ko idan kaza. Idan faɗi mana. Idan kamar ƙarfe nawa? Idan ka ga 6:30 ta yi, to ka ga idan ci. Da Allah ku faɗaɗa. Kada ka zama dabba. Kar ka zama dabba. Ai hankaka ya ce da a kurciya ta ce da hankaka. Idan ka ga mutum ya tsuguna ka tashi. Tana wahaye. Idan ka ga mutum ya tsuguna ka tashi. Ko kuwa? Sai ya ce baki da hankali. Ba sai ya tsuguna ba, maciyin goro ba zai kashe ki da ƙwallon. Idan kin ga mutum kawai ki tashi. Da Allah ko da kuda ne ga ya tsaya ka to gurinsa. To a ce shi yana ganin idan na ga ya nufo ni, shi zai ma aiki da idan. Idan to haka rayuwar ɗan adam take. Idan ka ga kaza, to ka tabbata a ƙa'ida ta sunnar Allah akwai kaza. Sunnar Allah ce walan tajida li sunnatin lahi tabdilan walan tajida li sunnatin lahi tahwilan. Idan kaga mutum yana zaluntar al'umma, to saurari ƙarshen sa. Idan kaga yaro yana wa manya rashin mutunci da rashin kunya, yana ganin ba wanda zai sarrafa, to ka saurari ƙarshen sa. An gane yayi. Sai dai gaba za mu na tabbata za su tafi da iza-iza har wannan ilimin har rayuwa har ku bar duniya, in kun yi amfani da shi ba za ku zama dabbobi ba. Duk inda ka ga ba a mutunta ka, yi ƙoƙari ka yi abin da za ka kare mutuncin kanka. Idan ka ga al'umma wulaƙanta 'yan baiwarta take yi, to yi ƙoƙari kada sai ka mutu a ce wane ya mutu. Idan ka ga alamomi, yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Kai amfani da damarka a rayuwarka. Idan kaga kaza, ina jin wannan iza ɗin kamar ma ta bayani a kanta, amma dai na san kun gane. Na san kun gane. Idan ka ga matasa sun yi karatu, kowa da qualification ɗinsa. Idan ka ga matasa sun gama karatu a Najeriya, kowa ya tara qualification ɗinsa, daga mai takardar secondary zuwa NCE zuwa Y. Idan ka ga ba ayyuka, to nemi wani aikin. Ko ba haka ba? Kana cikin tafiya ka biyo ta cikin duhu cikin dare, idan ka ga wata mota zan direriya ta tsaya ta ce zo mu rage ma hanya, ta ka guje ka hau. Idan ka ga sun tako sun biyo ka, me za ka yi? Sai ka gudu. An yi za ce. Ko kuwa? Idan ka turaja, idan mai akwata shine idan kamatul qiyamatu, haka aka rubuta. Idan kiyama ta tsaya, ya kulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man arada an yanzura ila yawmil qiyamati, wanda yake so ya je filin kiyama ya ga kallo, yana duniya ba, ka annahu yanzuru ilai, kaman yana filin ma kiyama din bi ainihi da idansa, fa da qara suratul waqi'ati. To ya karanci suratul waqi'a tunda da iza aka buɗe ta, sai ka je ka ƙara wa kanka ilimi, sai ka ƙara wa kanka ilimi. A ya zo a cikin musannafi na ibn musannaf na Ibn Abi Shayba kenan, daga qaulin Masruq, cewa wanda dai wato zai faranta masa rai ya san ilimin farko da ƙarshe, in ji manzon Allah, wanda duk yake so ya tattaro ilimin farko da ƙarshe, ya san ilimin duniya da lahira, kaga kowa kar ana kallon ka bagidaje bagidaje, kana kallon mutane tsirara. A ce ya baka shiga cikin harka kaza ba, ya ce ai suwana ne a ciki, ai na ga suwana suwana a ciki, yi za me zan zo in yi, ai ba abin da zan amfanar.
Ya ce lalle wani kana da hikima. To da iza kai annabi ya gaya ma wannan, ka kalli ilimin farko da ƙarshe, duba iza waqa'atul waqi'a. Ibn Abi Shayba ya kawo wannan a cikin abin da ya zo a cikin lazimtar masallaci, hadisin mai lamba 30661. Haji manzo Allah abin da ya gaya maka. Eh, haji abin da ya gaya maka. Idza waqa'atul waqi'a qamatul qiyama laysa, Allah ya ce
ليس لوقعتها كاذبة.
Laysa kazibatun, ba wata rai mai karyatawa lai waqa'ata ga afkuwar tashin alkiyama. Yanzu wannan karatun cewa yanzu kafirai ba suna karyatawa tashin alkiyama ba, wani zai ce to ya kuma Allah ya ce laysa liwaqa'ata kaziba, ba mai karyatawa da afkuwar tashin alkiyama. A'a, su ai kafiran suna karyatawa ne kabala iza, ko ba ka ba? Kaga ba warware ma iza ba yanzu ta yi iza waƙa ce in ta afku, amma kafin ta afku ai suna karyatawa, tunda gaibu ce tashin alkiyama. Haka manzo Allah ya gaya Jibrilu, mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il, qala fa akhbirni an amaratiha, qala anta lidal amatu rabbataha. An gane karatun nan, balaga ce ta Qur'ani a nan tsantsa. Laysa liwaqata kadiba, babu wata ne da take karyata tashin alkiyama. Saboda me? Saboda ai an ta riga ta abu. Daman gaibu a ce ma kaza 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 ne kafin ka gani ka ce na yarda. Annabi ya ce akwai ran tashin alkiyama, kace ka yarda. Akwai magana a kabari, ka yarda. Akwai shiga aljanna, ka yarda. Duk ba ga wannan ba, amma sai bayan ka gani. Ai ka ga abu wannan ba maganar kuma kai mai imani ne. Wani ne ya ce wani na fi ƙarfin ka, sai ce hawa da Allah gafara, kai din me kumburin kwakin. Sai su to tashi mai kokowa, sai ya ce kokowa, sai damfara wanda ya kare ta da kasa, na fi ƙarfin ka, ce na yarda. A ba imani ba ne, kaga yankakkiya haza ne. To wato idan kiyama ta afku babu wani rai da zai karyata tashin alkiyama, shine la tujadu nafsun tukazzibu wujudal qiyama, ba za ka samu wani rai da zai ainihin karyata wani tashin alkiyama fi zalika yawm, wannan rana. Annabin fi duniya, ai cewa ba za tashin alkiyama ba a duniya ne kawai fakat, amma idza waqa'at fala yujadu man yukadibu, amma idan ta afku wa zai ce kuma ƙarya ce? To ita tashin alkiyama din tunda ta afku me za ta yi?
خافضة رافعة.
Shine bayanin kiyama ake yanzu. Ita kiyama ake cewa ga bayan da take, ga za ta yi khafidatun, za ta wulaƙanta wasu, za ta yi biji-biji da wasu. Wani ya zo da girmansa da mulkinsa da dukiyarsa, yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To wasu sun zo da girmansu da manyansu, mala'u ne. Kiyama ta ce khafidatu, ita ta tumurmusa su, ta wulaƙanta su, kuma rafi'a, mai ɗaga wasu ne. Wasu sun zo ana ganin su ba kowa kowa ba filin kiyama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, sai ga wani mutum ya wuce talaka, kamar ba shi da cinyo ba shi da na gobe, cikin tsummokara. Saboda haka sahabbai, annabi ya tambaye su, wannan ya kuke gani cewa irin wannan ai ko ai neman aure ai ba za a bashi ba. Farko dai hadisin mai kuɗi ne ya wuce babba. Annabi ya ce me ya kuke gani da wannan? Ya ce wannan ai mutum ne mai girma, shi ya cancanta in ya nemi aure a bashi, in ya yi magana a yadda. Sai kuma wani talaka ya zo ya ce to wannan fa, ya ce a wannan ai ya yi magana ba za a yadda ba, in ya ce kaza a ce ma ƙarya yake. Ka san halayya yan ma yan yanzu kenan. Shi talaka ba shi da wayewa kawai, da abin da ya faɗa ƙarya ne. Amma Alhaji ko ya share ƙarya ce gaskiya ne, gaskiya ne Alhaji. Ko ba ka ji wani in Alhaji ya faɗa ka shi bai yana da wayo. Shi wanda da ya kuɗi in bai gane daga Allah ba ne, gani yake kawai in baka kuɗi ba baka da dabara ne. Magana ma a yanke. A da kuka zo a yanke, amma da kuɗi suka eh wallahi ne kaza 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 kaza. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake to wannan talaka a filin kiyama ya fi cikin duniya na wancan ɗirka. To ita ranar kiyama ita ke nuna wannan khafidatun, ta wulaƙanta wasu, ta sunkuyar da su, rafi'a ta daga wasu. Allah ya sa ta daga mu. Yawa shine rafi'a din, wato yanzu kiyama yake gaya, sai Allah ya ce ne
إذا رجت الأرض رجا.
To yaushe za ta zo ne? Sai Allah ya ce a iza ba an gaya ma ba. Yau Kamar kana tambaya yaushe za ta zo ne, sai da ake tambaya kake. Idza rujjatil ardu rajja, idan aka motsa ƙasa motsawa, shine gashi nan ya rubuta idza hurrikat harakatun shadida ko harakatan shadida, idan aka motsa ƙasa motsawa, ya khrujul mauta min quburihim, sai matattu su fito daga kabarinsu. A to ai dai suran ma ita ma haka ta faɗa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, kaga da idza ta buɗe, wa akhrajatil ardu alqalaha, wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. To idza din ci lokacin da aka girgiza ƙasa, wato duk halittu suka fita, to daga nan kuma aka yi yaya?
وبست الجبال بسا.
Kuma aka dandake duwatsu, wa bussatil jibalu, duk mabani lil majhuli ne, zai daga kama na ibil fa'il. Wa bussatil jibalu, aka dandake duwatsu, bassan dandakewa, sai aka yaya?
فكانت هباء منبثا.
Su duwatsun nan Allah yana cewa wata jibala tasibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sunu allahi allazi ataqana kulli shay'in. To ya ce idan aka dandake duwatsu dandakewa, fakanar haba'an, sai ta zama ƙura, ƙura, duwatsu su zama ƙura mun banza, abin yaryaɗawa ta ya a yaryaɗar da duwatsu babu. To nan fa ita ce kiyama ɗin. Sai Allah ya ce to idan an zo irin wannan rana sai a yaya?
وكنتم أزواجا ثلاثة.
A wannan filin kiyama ɗin kala uku za a zama, ba aji na huɗu, aji uku ne kurum, ajuzuwa guda uku za a yi, babu aji na huɗu. Su ne wa kuntum, za ku zama azwajan, wato simfi simfi. Nan azwajan ba mata ake nufi ba. Ita kalmar zauju da Larabci tana ɗaukan muzakkari, tana ɗaukan mu'annasi. Namiji ana kiransa zauju, mace ana kiranta zauju. Sai dai kawai gana za ka fito da Larabcin dala dala ka ce zaujatu, amma da wato duk wani abin haɗi ana kiransa zauju, saboda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kaga zawjayn kenan, ba zawjatayn ba. An gane karatun nan? Saboda haka azwajan salasa, wasu kala uku ne za su tashi a filin kiyama.
فأصحاب الميمنة.
Akwai 'yan dama, Allah ya samu ne 'yan dama. Wato ya zamana wanda za su zo a ba su hannun a takardar su a hannun dama su je su shiga aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ما أصحاب الميمنة.
Kai ka san darajar 'yan hannun dama kuwa? Yaya mamakin 'yan hannun dama yake? Ai 'yan hannun dama Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya ma darajojin, saboda ya girmama lamarin hannun dama. Za a yi magana su a nan gaba. Mu je.
وأصحاب المشأمة.
Akwai 'yan hannun hagu. Allah ya raba mu da hannun hagu. Wanda za a je a hannun hagu a ba su takardar su a hannun hagu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ما أصحاب المشأمة.
Wa ya gaya maka labari? Ka san wulakancin da za a yi wa 'yan hannun hagu wannan, wato tadan tahƙiri ne. Ka san sha'aninsu kuwa, yadda za su zama wulakantattu a ranar tashin alƙiyama? Ka san yadda za a yi musu kuwa?
والسابقون السابقون.
Akwai kuma na can gaba na farko farko, as-sabiqun al-awwalun, waɗannan annabawa manzanni kenan. Wato nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ashabul maimana, ana nufin mutane waɗanda suka yi wa Allah sabo amma sun tuba, to su yan hannun dama ne. Akwai waɗanda kuma suka mutu cikin kafirci, su ne yan hannun hagu. Su kuma wasabiquna sabiquna su ne annabawa manzanni, su ne kaso na uku ɗin, su matsayin su na daban ne. Sai Allah ya ce
أولئك المقربون.
Waɗannan su ne muqarrabuna, wato ababen kusatarwa, su annabawa. Yanqasimuna azwajan salasa, ashabul maimana hum ahlut tauba almuznibuna allazina tabu, su ne waɗanda suke zunubai kuma Allah ya karɓi tubansu, dan su ake kira 'yan hannun dama wanda an riga an gafarta musu, kamar yadda suratul Haqa ta faɗa a cikin aya ta 25 zuwa aya ta 26. Shi ɗan hannun hagu, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, wanda aka ba shi littafinsa a hannun hagu, fa ya kulu, abin da zai ce, ya laitani, ni fa kai cona, lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafin nawa ba, ni tunda an bani a hannun hagu in ji shi, walam adri ma hisabiya, ni ba yanzu ban san yadda ma abin da ya kasance ba.
Eh, ka san shi kuma dan hannun dama da an bashi a hannun dama sai ya ce haƙun ƙura'u kitabiya, kun ga da Allah, kun ga takardata. To wannan ba za ka gane ba a duniya ma yara masu jarabawa suna irin wannan. Duk wanda aka bashi report card ya ga shine na ɗaya, Allah ga ta Allah Allah yake je gida a gani. Eh, Allah Allah yake kowa ya gani, kun ga ni na zo na ɗaya, na samu kaza, na samu kaza. To a ranar kiyama ko wanda duk za a ba mu takardar mu a hannun dama, ci ha'u mu qura'u kitabiya, kun ga ku karanta littafi na. Shi ko wancan dan hannun hagu sai yake cewa walam adri ma hisabiya. Eh, daga ƙarshe dai bayan ya gama sai Allah ce ka ɓata lokaci, ku mala'iku ku zuhu ku kama shi. Eh, kalifa ko gulluhu sun marjahi musalluhu kuma fi silsilatin zaru hasaba wani zira'an fasuluku. To saboda haka Allah ya samu a cikin hannun dama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da za a yi na alkhairi a fara shi da hannun dama. To su waɗannan annabawa sabiquna wa sabiquna sabiquna ɗin nan su ne na yan gaba gaba, su kuma sahabul yamin ɗin nan su ne waɗanda sun yi zunubai Allah ya gafarta musu, tunda yanzu babu wanda zai ce baya zunubi. Wanda aka kaddara ba sa zunubi su ne annabawa, su ake kira ma'asumai, ba sa yin zunubi. Kamar yadda dai dan adam ba za a gani ya tashi da fuffuke irin na tsuntsu ya tashi sama ba, to haka su ba za su taɓa yin zunubi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
في جنات النعيم.
To su waɗannan wato wasabiquna sabiquna da kuma ashabul yamin ɗin nan wanda Allah ya karɓi tuban su, ina za su je? Fi jannatin na'imi, suna cikin aljanna ta ni'ima.
ثلة من الأولين.
Akwai wasu jama'a da aka tattalan musu zuwa shiga aljannan nan, wato za su shiga aljannan na'im daga cikin jama'a ta mutanen farko, shine jama'atun min al-umamil madiya, wasu jama'a ne daga mutanen da suka zo suka rayu kafin zuwan manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وقليل من الآخرين.
Akwai yan kaɗan waɗanda za a ce su shiga aljanna daga cikin jama'ar mutanen ƙarshe. Ma'anar ne manzo Allah ce ya rabbi a ƙara mu, ya rabbi a ƙara mu. Ya dinga roƙon Allah yana ƙara masa jama'arsa yan aljanna. Annabi ya gama mana komai. Kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasul. Dukkanin al'ummar da Allah ya a duniya tun daga zamanin annabi Adam zuwa zamanin annabi Isa, su misalin su 40 ne gaba ɗayansu. Ma'ana su ɗayan cikin ukun al'ummar manzan Allah ne. Tun daga zamanin annabi Adam har zuwa mutanen annabi Isa alaihi salam, wato sau 120 za'i, sau 80 duk al'ummar manzan Allah ne. Saura sau nawa? Saura sau 40. To shine a rarraba wa sauran al'umma. Ka san annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ta tashin kiyama an nuna masa sai ya ga jama'a suna zuwa, wani annabi ya zo da mutum ɗaya, wani ma da mutum biyu, wani ma zai zo ba kowa daga shi sai shi annabi ne. Wani ya zo da mutum 100, ya ce sai na ga taro damfamin al'umma ya taro, sai na ce kai wannan jama'a wace? Sai aka ce jama'ar Annabi Musa ce. To su kasan ko su 12,000 ne. Ai ko Nasarawa Local Government ai ta mutum 12,000, ko ba gane ba? Yawa, ko Nasarawa Local Government ta mutum 12,000, balantana ka haɗo da irin su Dala, inda dama ka ga manyan waɗannan manyan local government na cikin gari, ai ta nan duk ake abin da za yi. Eh, to local government nawa ce a Najeriya? Local government 744 ce ai ko? Ko? Yawa, saboda haka kaga to daga ƙarshe maza Allah ya ce sai na ga wasu jama'a iya gani iya gani, sai aka ce duk jama'a ta ce. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jama'a, sai dai abin da ake nema gare ka kai abin da annabi zai farin ciki da kai. Yau shine babban karatu. Saboda haka annabi da aka ce qalilun min al-akhirin ɗin nan, to sai ya dinga neman ƙari. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam ya rabbi zidni, ko kuma zid, ko ya ce zid ummati, ka ƙara al'ummata. Fatajiduhu yukarriru al-aya, sai manzo Allah ya zaka same shi yana ta maimaita wannan aya, sunnatu min al-awwalin wa sunnatu min al-akhirin. Haka zaka ji Allah yana wato manzo Allah yana ta maimaita ta. To su waɗannan ashabul yamin ɗin nan, yan hannun dama, yan aljanna, me za a yi musu ne? Allah ya ce
على سرر موضونة.
Suna kan gadaje, gadaje, kyawawan gadaje wanda aka saƙa su da azurfa da jauhari lu'lu'anya, suna kan wannan gadajen. Me za su yi akan gadajen?
متكئين عليها متقابلين.
Siffa biyu ce a nan, muttaki'ina, suna kashin gyaɗa a kai, ko in ce suna bararrajewa a kai.
Mutaqabili ne, suna kallon juna. Ka san shi dan aljanna satellite ɗin yan wuta ma ake masa, dina ganin yan wuta. Ni kana li qarin ko fatala qara'u fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin qala la ni mutu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Dan aljanna zai ga yan wuta, ina gani, yana gani ana musu azaba, har akwai waɗanda za su yi masa wulaƙanci da a nan duniya, sun masa wulaƙanci, sun masa raini, sai ya leƙa ya gan shi a tsakiyar wuta ya mai ce da kai ne kake mun wulaƙanci a duniya, da ka so ka hallaka ni. To su yan aljanna suna kan gadaje, wato mutaqabili ne, suna fuskantar junansu.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Wato duk wani kirkire-kirkire na jin daɗin rayuwa ta cikin irin waɗannan surori 'yan duniya suka kalla abu. Wato cikin aljannan nan 'yan ƙananan yara ne, ba wai manya ba. Ka san shi wanda ya je hotel mai tsada, waɗanda za su yi masa hidima ya fi son ya ga 'yan yara haka ko kuma 'yan mata haka. To alƙur'ani ya kawo wannan 'yan yara ne, amma yaran ba za su girma ba, iya level ɗinsu kenan. Kamar 'yan matan aljanna ne, yanda suke nan haka suke, ba za a ƙara su su girma ba, saboda shi ɗan adam bai cika son tsohuwa ba. Bai cika son tsohuwa ba. Haka karatun yake gaskiyar magana. Shi ya fi son yarinya haka dai mai takaitaccen shekaru, amma da za a samu ɗan shekara 25 a ce ga wata wadda ake so ka aura, ce shekara tana, a ce a yi shekara ta 70, sai a gaskiya wannan ina ne gaskiya wani ai kakarsa ce ma, in ma zai wata kila yan wansa su hana shi, su dinga masa burin wani. To shi sa a alƙiyama waɗanda za su yi hidima sai Allah ya tanaji yara. Amma nan gaba ce ayi inna an sha'ana hunna insha'an, su matayen aljanna mu muka yi su, ba wai haihuwarsu aka yi ba, kurin kera su ba uwa ba uba haka yi su kawai, kuma sun tsaya a haka. Shi namijin ɗan shekara 33 ne, ita kuma yan shekara wato 16 zuwa 20, su ta rayuwarsu ba tsufa. Aljanna ba tsufa, ba a bayan gari, ba a kaki, ba a bawali, ba a duk wani abin da ka san na kazanta ne, babu shi a aljanna. Allah dai kai mu. Kuma kamar yadda za mu samu a nan gaba, wai maganar giya a aljanna, kamar yadda za mu samu, ai ita giya aljanna kogi guda ce. Eh, ƙananun mashaya ne a duniya za ga suna ɗan shan ƴar kwalaba, amma mu giyan mu ta aljanna ai kogi guda ne. Ai na sha ba za ka sha yi. Yawwa, kai ka lisharibi na Allah ya ce mashaya. In kai ƙaramin mashayi ne a duniya, to mu za mu sha giya la yasma'una fiha lagawan wala kizaba. Wato hatta halayyar dan giyar duniya Allah sai da ya kawo shi dan giyar lahira na aljanna. Kamar ni ka kira ni dan giya cikakke, amma a lahira, a aljanna, ba duniya ba. Yace idan mun sha giya, mun sha giya, la yasma'una fiha lagawan wala kizaba. In sun sha giya sun yi tatil, la yasma'una fiha lagawan, ba za su ji maganganun banza ba, wala kizaba, ko ƙarya ko ƙaryatawa. Wai halayyar ɗan giya a duniya, duk mutuncinsa inda ya sha giya mutunci a tafi, sai ka ji da ƙarya ne, ba wani waye waye, ƙarya ne, ko ba sa yi? To haka Allah ya ambace su dama, ko ba sa yi? To ɗan aljanna ba zai zo yana ƙarya ba ne, ba za a ji wannan ba. Yawa, sai an je kaga dan sake dawowa cikin aljanna. Yawa, dama mun faɗa za a yi maganar kiyama kuma a zo maganar aljanna. To za a ba su yara wildanu, ƙananun yara ne, mukhalladuna ala shakalil auladi la yahuruna abadan. Haka ya ce ba za su tsufa ba har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ne
بأكواب وأباريق.
da tafka tafkan jab jab na giya, jab din lahira, jab ka san wanda ake dan yin wannan, to ba wannan ba, wannan ya fi dirrika ka mauɗa ka mauɗa kuma garau a kawabin kenan. Wa a barika da kuma ƴan ƙananun kofin da ake je ajewa na tebur, za a zauna a tebur su ajiye, ka sha giya, ka sha giya. Kuma akwai kogin nono ko akwai kogin ruwa ko akwai kogin zuma min asalin musaffa. Sai da Allah ya fito da nan ƙoramu guda huɗu. Akwai kogin zuma wanda yake musaffar, tatacce, babu gawa da maka a ciki. La'alla wani bai san gawa da maka ba, wato zuma ne wanda ake na gargajiya, in an kamo shi da wuta da jiniya ɗin nan wanda ake masa wuta, to idan zuma ya mutu a cikin wannan ruwan zuma, in ka zo sha ko in ya zo sha, sai ya makale masa a harshe, sai bakin ya kumbura, kaga ya mutu kuma ya harbe ka. To zuman lahira Allah ce babu irin wannan.
Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa, yake da ƙananun kofuna masu abin masu mariƙa. Wancan kuma tafka tafkan ko mariƙa babu, kawai kandama za ka iya kandama ka giya a lahira. Yawwa, mu je karatu.
وكأس من معين.
Akwai kuma kasu, babban kofi ne da ake ɗebo shi daga cikin kogin giya. Ma'inin ɗin kogi ne na giya iyaka ganinka. Eh.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Ɗan giyar aljanna ko ƴan giyar aljanna la yusaddauna, ba sa ciwon kai. Eh, ɗan giyar duniya in ya sha giya, ya sha giya, ya marisa, ya faɗa kwata, ya waye, sai ya koma kansa yana ciwo. To a lahira ba a rashin lafiya, ba za su yi ciwon kai ba. Eh, la yusaddauna anha kuma wala yunzafuna, wato ba zai zama wato suna yin maye suna tambele ba, ba a tambele a lahira. Sabanin giyar duniya ana ciwon kai kuma ana yin maye. Allah ya ce
وفاكهة مما يتخيرون.
Akwai kayan marmari, fakihatin, akwai kayan marmari mai mata khayyaru na abin da suke so za a ba su. Ba wai ma magana kaza za a, duk kayan marmari za a kawo. Kuma ko da baka sani ba, ai da yawa kayan ni'imar da muke gani mu yanzu haliyan a wannan zamanin, ai kakanninmu ai duk ba su gama wannan abin ba. Wani malami yana cewa yanzu wanda ya mutu kamar shekara 100 da ta wuce, aka kawo shi zamani irin yanzu, a ce haɗari ya a mota, an kai shi asibiti, ya ga matan nan farare masu kula da 'yan jiya ko ya ga abubuwa gilasai ta ko'ina irin private hospital ɗin nan, ya gani ya bari da shi a mota, kawai yana farka ya ganshi cikin 'yan mata suna kewayawa su kawo na sai ce haza ma wa adar Rahman wa sadaqal mursalun. Ai bai tsammanin aljanna ce, ai wannan shine abin da Allah ya alƙawari kuma ma'aika sun yi gaskiya, saboda shi da bai rayu a cikin irin wannan ba. To saboda haka idan mutum ya rayu a cikin abinci wanda ba mai daɗi ba ko ba na zamani ba, in ya je lahira za a wayan masa da kai akan wannan, kamar yadda muka yi karatu a baya. Eh, mimma yatakhayyaruna, daga abin da suka zaɓa suke so.
ولحم طير مما يشتهون.
Kuma akwai nama na tsuntsaye. In naman kaza kake so akwai, in na zabo ne akwai, in na ɗawisu ne akwai, in na jimina ne akwai. La alhamu tsairin, Allah ya ambaci naman tsuntsaye ne saboda wasu masu akwai sun fi istimali da kai wato nama na mai fuffuki fiye da jan nama. Ba ana kashewa masu jan nama ne kasuwa ba, a'a, masu dama sun fi istimali da waɗancan. Wani ma ɗan shila ya fi so, eh, masu laushi laushi. Kaji ce to a lahira ma fa akwai lahami ɗaya, akwai naman tsuntsu, wato naman tsuntsaye mai ma ya shahuna, daga abin da su ‘yan aljanna suke sha'awa, sai fa abin da suke sha'awa za mu ba su, in ji Allah.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Kuma akwai hurul ain, mataye ne masu tsananin baƙin cikin ido, baƙi wul, masu tsananin farin cikin ido, fari sol. Yana daga cikin alamar mace tana cikin jin daɗi ne a ga idanta farin fari kar, baƙin baƙi wul. Ka san wani mai waƙen Hausa yana cewa mai jan ido ango, mai farin ido amarya. Amma ka auro amarya ido jajawur, to kaga akwai matsala in dai ba wai bata da lafiya ba. Eh, kamar wanda su ɗau wannan. Kaga to saboda haka nan shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana siffanta ma mataye ne irin wanda ake so na gani na faɗa. Hurin inun ne sawadul uyun wa bayaduha, masu tsananin fararen ido kuma masu tsananin baƙin cikin ido, kuma bihamul uyun, masu ɗan manya-manyan ido. Ba a san mace ta zama idanta micin-micin ne, an fi son mai ɗan dara da ido haka ɗan kaɗan. Ya tsari ne na kyan mace. Ya akwai alamomi irin waɗannan kyan mataye da suna nan a cikin ilimi, mai kaza mai kaza tana nan, duk Qur'ani ya lissafa mai tare. Shi kuma musulunci ba kuma gidajen addini ba ne, tunda ya ce fanki ma qabala kum minan nisa'i, so ake ka tsaya ka san da wa za ka aura tukuna, kar kai gaggawa sai ka yi ka mace kama akai. Yawwa, shine ka tsaya ka zaɓa. Lokaci yayi, saura sakan 10, ba za a ƙara ba. Ka zo gobe da wuri. Yau gobe ka zo da wuri, za a yi ma bayani insha Allah. Yau insha Allah.
Har kallon ma kana da muradi duk za a gaya ma inda Qur'ani ya bayani. Yawa, amma dai a gurguje tunda lokaci ya wuce, lambar waya kawai za mu faɗa: 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum.